Rigar Datti, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dawo inda ya bar Ɗanliti a tsaye kamar gunki. Ya ciro 3,000 ya bashi ya ce, "Na gode sosai Ɗanliti. Allah ya ƙara ma ilimi." Kallon kuɗin yayi ya ce, "Ashraf, ina zan kai kuɗin nan?" Murmushi ya mai sannan ya miƙa mai wata 1,000 ya ce, "Ka ba abokinka." Ya juya ya nufi motar. Tsayawa yayi yana tunanin ko dai ya ba da lambar wayarsa in case ko iyayenta za su zo Kano. Kai ya girgiza alamar a'a, lallai dole ne ya koya masa sanin darajar yarinyar nan, don ya kula zaman da suke tare da ita ne ya sa ba wanda yake ganin darajarta da mutuncinta. Shi ma bayan motar ya shiga. Nafi kam tana zaune duk jikinta a sanyaye, ba ta taɓa shiga mota ba sai yau, sai dai ta yi ta jin labari a gun Hanne, yau ga ta a ciki. Direba ya tada mota. Ɗanliti ne ya matso da sauri ya turo kansa ta windo ya ce, "Na gode Ashraf, sannan yanzu na riƙe plenty ko?" Ashraf ya mai murmushi ya ce, "Kana burge ni ta yanda kake ƙoƙarin yin Turancin nan. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi." Murmushi suka yi wa juna, Ɗanliti ya ɗaga mai hannu ya ce, "Sai mun zo gidanka." Kai ya ɗaga, nan mota ta ja suka fara tafiya. Sun ɗan yi nisa a hanya kaɗan Ashraf ya kalli Nafi sannan ya yi gyaran murya. Ɗagowa ta yi ta kalle shi da idanuwanta. Ya ɗan yi mata murmushi sannan ya ce, "Nafisa." Gabanta ne ya faɗi jin an kira ta da cikakken sunanta, sai dai bata amsa ba. Sai dai hankalinta da ta tattara zuwa kansa. Ashraf ya ci gaba, "Ki nutsu, za mu yi magana mai muhimmanci ne." Ta ɗaga kai alamar tana ji. Ashraf ya ɗan yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Nafisa, ba zan miki alƙawarin so ba, ba kuma zan yi miki alƙawarin kulawa ba, sai dai zan miki alƙawarin ni Ashraf ba zan taɓa bari ki wulaƙanta ba." Kanta na ƙasa sai dai gaba ɗaya gabanta har yanzu bai daina bugawa ba. Ya ci gaba, "Na aure ki ne domin ceto rayuwarki daga gun mutanen nan da babu imani a zuciyarsu, sai dai ina so ki kama bakinki kamar yadda ni ma zan kama." Ɗagowa ta yi cikin mamaki ta kalle shi ya ce, "Kada ki kuskura ki faɗa ma kowa na aure ki, wannan sirri ne a tsakaninmu ni da ke, kar ki faɗa ma kowa, wannan shi ne abin da zai kare ki." Idanuwanta ne suka fara ciccikowa, nan ta shiga ƙoƙarin mai da su. Kai ta ɗaga mai alamar ta fahimta. Ashraf ya ci gaba, "Nafisa, zan ajiye ki a gidanmu har Allah ya kawo miki wanda kike so shi ma yake son ki. In kun aminta da juna sai in sawwaƙe miki ki aure shi." Kallon da ta mai ne ya sa ya yi shiru shi ma. Me kenan? Abin da zuciyarta ke raya mata kenan. Wane irin aure ne a ranar aurenta ake mata zancen saki? Ashraf ya ɗan juya kai sannan ya ce, "Ba za ki fahimci mai nake nufi ba yanzu, amma na sani nan gaba za ki gane. A inda za mu je za ki ga zuciyoyin mutane iri-iri, sai dai ina so ki daure ki zauna da kowa a yanda yake." Nafi wanda hawaye yake yawo a fuskarta ta yi saurin jan mayafi ta rufe fuskarta. Kallonta ya yi sai dai ya za a yi? Dole ne ya faɗa mata gaskiya. Nafi ta yi shiru, sai dai tunanin da ke zuciyarta yawa gare shi, sai dai ta san abu ɗaya, dama tabbas ɗan birni ba son ta yake yi ba, taimakonta kawai ya yi, kamar yadda ta taimake shi. Tana ta tunani har barci ya awon gaba da ita. Ashraf kam ya yi shiru yana tunani, tabbas motarsa lafiya ƙalau ya ajiye ta, to amma me zai sa lokaci ɗaya birkin motar ya ƙi yi? Girgiza kai ya da sauri ya ce, "Zato zunubi, ikon Allah ne." Bakin wani ƙaton gida Ashraf ya ce mai ya yi fakin. Daga bakin gate ɗin mutane ne sosai a tsatstsaye sannan wasu ɗauke da speaker da cameras. Hakan ya sa Ashraf ya san 'yan jarida ne a gun. Kallon Nafi ya wacce ke zaune ya ce, "Nafisa, kin gaji ko?" Kallonsa ta yi sannan ta girgiza kai alamar a'a. Ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Mun iso." Ta kalli waje, ganin mutane ya sa ta kalle shi. Ya buɗe motar ya sauka sannan ya zaga ya buɗe mata. A hankali ta fito jikinta duk a sanyaye. Ya kalli direba ɗin ya ce, "Bari in kawo ma kuɗinka." Ya amsa da to. Juyawa ya fara tafiya. Bai ƙarasa gun mutanen ba kawunsa wato ƙanin babansa ya hango shi. Cikin tsananin mamaki da farin ciki ya taho da saurinsa. Kusa da Ashraf ya tsaya ya ma kasa magana sai dariya kawai da yake. Ya ƙanƙame hannun Ashraf. Mamakin da ya kama ni ban ga Ashraf yana farin ciki sosai ba. Sai dai ya ce, "Kawu, na tada muku hankali ko?" Wanda ya kira da kawun.
Ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Ashraf, duk mun ɗaga hankalinmu ganin jiya a rafin Wudil muka wuni cur ana neman ka an rasa ka. Tsoro ya sa muka fara tunanin ko ka cika, sai dai mahaifiyarka ta ƙi yarda sam, ta ce lallai kana nan da rai." Ya ɗan yi murmushi kaɗan sannan ya ce, "Bari na shiga ciki, sannan don Allah a ba mai mota kuɗi." Kai ya ɗaga mai cikin farin ciki. Ashraf ya juya ya kalli Nafi da ke tsaye ya ce, "Mu shiga ko?" Kallon ta kawu ya sai dai bai ce komai ba. Nafi kam a hankali ta ƙarasa inda yake, nan suka fara tafiya. Hannu kawai ya ɗaga ma 'yan jarida suka nufo inda yake. Bai jira su ba ya nufi gate ya shige ciki. Inna lillahi! Abin da Nafi ta faɗa kenan a fili. Wani tafkeken gida ta gani, ba wai haɗuwa kaɗai ba, gida ne ƙato, flat-flat da yawa. In ka gani za ka ɗauka ko gidan haya ne na masu kuɗi. Sai dai ina, gida ne na marigayi Alhaji Saminu, wato mahaifin Ashraf. Ya gina wannan tafkeken gidan ne saboda ya zauna shi da ɗan uwanshi. Sannan ya yi flat da yawa ne saboda in 'ya'yansa sun taso, kowa ya kama flat ɗaya ya zauna da nasa iyalin. Wannan kenan. Ashraf har ya ɗan yi nisa ya juyo a bakin gate ya ga Nafi a maƙale tana ta faɗin "Inna lillahi." A hankali ya tako ya zo inda take ya kalle ta, ya ga ta rintse ido tsam. Ya ce, "Nafisa, mu je ko?" Kallonsa ta yi a tsorace ta ce, "Mu je ina?" Ya nuna mata hanya ya ce, "Ciki mana." Yawu ta haɗiya ta ce, "Ɗan binni, nan ɗin ina ne?" Ya ɗan canza fuska kaɗan ya ce, "Ba dai baki yadda da ni ba?" Kai ta girgiza da sauri alamar a'a. Ya ce, "Good, to in har kin yadda da ni mu je ko?" Duk da tsoro bai bar ranta ba, sai dai bata daina bin shi a baya ba. Can wani flat suka je suka karya kwanar flat ɗin suka ga wata yarinya wacce bata fi sa'ar Nafi ba riƙe da faranti za ta shiga ciki. Ashraf ya ce, "Little," ya faɗa tare da ɗaga mata hannu. Cikin mamaki ta juyo. Ganin yayanta bata san sanda ta saki farantin ba wanda ke ɗauke da lemun kwali a kai. Da gudu ta ƙaraso gunsa ta rungume shi sai kuka. Ya ɗago ta kaɗan ya ce, "Little, kukan fa?" Hawaye take ta ce, "Yaya, ina ka shiga? Hankalinmu ya tashi sosai." Kanta ya shafa sannan ya ce, "To na ji, ya isa haka." Ya ɗan juya ya kalli Nafi ya ce, "Little, zan shiga ciki, so nake ki shiga da wannan ta yi wanka ta ci abinci, ki ba ta kayanki ta sa." Kallon Nafi ta yi sannan ta ce, "Wace ce?" Ya ce, "Zan faɗa miki, Momi fa?" Ta ce, "Duk fa muna ɓangaren Umma muna zazzaune. Momi jiya cin ruwa kawai ta sha." Ya ɗan juya kai. Little ta ce, "Yaya, ya kamata ka je ka ganta kafin ka shiga ciki don da alama nan ka fara zuwa." Kai ya juya bai ce komai ba. Kallonsa ta yi cikin rashin jin daɗin yadda sam baya kula mahaifiyarsu sosai, bayan kowa ya san yadda take tsananin son shi. Za ta yi magana kawai ta hango Anisa ta taho da gudu. Ganin tana kallon wani gun ya sa Ashraf ya juya. Hakan ya ba Nafi damar juyawa ta kalli gun ita ma. Da gudu ta taho. Sai da ta kusa zuwa inda suke sai kuma ta tsaya daga nesa ta kafe Ashraf da ido. Idanuwan tana zubar da hawaye. Nafi ta bi Ashraf da kallo. Yanda ta ga yana kallon ta ya sa ta san akwai wani abu a tsakaninsu. A hankali Ashraf ya fara takawa zuwa inda take. Tana tsaye tana mai wani kallo mai tattare da ma'anoni, sanda hawaye na bin kuncinta. Nafi ta yi tsaye jiki a sanyaye tana kallon su. Sai da Ashraf ya zo kusa da ita kawai ta gifta ta gefensa ta sa gudu. Ta kusa da Nafi ta wuce, ta nufi inda Little ta nufa ɗazu. Turus ya yi a gun, jikinsa duk ya yi sanyi. Little ta kama hannun Nafi ta ce, "Wuce mu tafi, za su fara abin nasu." Sun je za su shiga sai ga mutane kowa ya taho, har da Momi da Umma sun taho gun Ashraf. Su dai suka ƙarasa ciki. Kallon falon Nafi ta yi. A ranta ta ce, "Lallai rayuwa tana wani waje." Sun je shiga ɗaki Nafi ta kalli Little jin shashshekar kuka. Little ta yi murmushi ta ce, "Nisan yaya kenan, yau sai ya yi lallashi mai ƙarfi kafin a bar mu mu samu barci." Nafi ta kalli ƙofar ɗakin jikinta ya ƙara sanyi. Little ta ce, "Kar ki damu, inda sabo sun saba. Ita shagwaɓa, shi kuma saurin ɓata mata rai. Shi ya sa wannan kukan har ya fara daina damuna." Nafi ta jinjina kai sannan ta ce, "Amma kuna kama da ita." Little ta yi murmushi tare da tura ƙofar ɗakin ta ce, "Yayata ce ta gurin uba, shi kuma Yaya Ashraf yayana ne na gun uwa." Kallon mamaki Nafi ta yi mata ta ce, "Ban gane ba." Dariya Little ta yi ta ce, "Mamanmu ce ta auri baban Yaya Nisa bayan baban Ashraf, wato yayan babanmu, ya rasu." Nafi ta zaro ido cikin mamaki za ta yi magana sai idanuwanta ya kai kan tanƙamemen ɗakin. Kallo ta bi ɗakin da shi cikin tsananin mamaki. Lallai dukiya tana wani waje.
Yanzu nan ɗaki ne? Ji ta Little ta ce, "Eh." Nafi ta haɗiye wani yawu, cikin mamaki take kallon ɗakin. Ashraf kam yana tsaye gurin 'yan uwansa manyan 'ya'ya maza na ƙanin babansa da kuma ƙannensa. Yaƙe kawai yake yi don shi kansa ya san ba kowa ba ne yake farin cikin dawowarsa, sannan shi ya ƙosa su bar shi ya je ya lallaɓa Anisarsa. Momi ta kalle shi ta ce, "Ashraf, ka yi wanka sai ka zo ka ci abinci ko?" Ta sani sarai ba zai amsa mata ba, sai dai ta san zai yi abin da ta ce. Kallon yayyensa yayi ya ce, "Zan shiga ciki." Yana kaiwa nan ya wuce. Nan suka juya. Daɗi da farin ciki ya kama Momi. Da sauri ta nufi hanyar kicin don shirya mai abinci. Duk wannan ƙin kulatan da Ashraf yake sam ba ta ganin laifinsa. Ta san dole ya ji haushi, daga mutuwar mahaifinsa ba daɗewa ta sake aure, kuma gidan da take da a nan take, sannan ta auri ƙanin mahaifinsa. Ashraf har ya nufi ɓangaren su ya zagaye ya koma ɓangaren su Anisa. Nafi da ke zaune a kan gado sai ɗan tsalle take kaɗan ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sannan ta ji muryar Ashraf yana cewa, "Nisa." Nafi ta daina wasa da gadon, ta yi shiru tana jin Ashraf. Ya ɗan daɗe yana knocking kafin ya ce, "Shi kenan Nisa, na ɗauka ke ce ta farko da za ki fara farin cikin ganina, shi ne za ki shige ɗaki kina ji na ina magana, shi kenan na tafi." Nafi tana ji daga ciki cikin wata murya mai salo da jan hankali ta ce, "Amman yaya, ka san halin da ka sa ni kuwa? Jiya ko barci kasa yi na ina tsoron kar in fara a ce min ga gawarka can." Kasa ƙarasawa ta yi. Ashraf ya murmusa ya ce, "Nisa, ki buɗe in ganki please." Nafi ta sauka daga kan gadon ta zauna a ƙasa. Murmushi ta ƙaƙaro da ƙyar ta ce, "Dama ai bai ce yana so na ba, kuma ya sanar da ni hakan. Shi kenan." Tana jin motsin buɗe ƙofar. Ashraf na shiga ya ƙarasa inda take a kan gado. Tana ganinsa ta sa filo ta rufe fuskarta. Ashraf ya matso sosai saitin kanta ya kwantar da kansa ya ce, "Ko kallo na ba za ki yi ba? Na ɗauka yau in kika fara kallo na sai na ƙwace kaina." Ta ɗago a hankali ta ɗan harare shi sannan ta ɗau filo ɗin ta maka mai. Ta ƙara maka mai. Ta ɗaga za ta sake na uku ya yi saurin riƙewa ya ce, "Ya isa to dai, ai kin huce ko?" Ya faɗa yana yi mata wani kallo. Little ce ta fito daga toilet ta kalli inda Nafi take ta ce, "Zo ki shiga ki yi wankan." Nafi ta miƙe jiki a sanyaye ta karɓi ɗan towel ɗin da Little ta miƙa mata. Kallo ta bi towel ɗin da shi ta ce, "Ɗan wannan abin zan ɗaura?" Little ta yi murmushi ta ce, "To da me za ki ɗaura ne? Ni shi kaɗai gare ni." Kallon zanin jikinta ta yi ta ce, "Na ɗaura wannan." Little ta saki murmushi ta ce, "Ya sunanki?" Nafi. A ƙasan zuciyarta so take ta ce Nafisa, sai dai ta rasa mai yasa ba ta son a kira ta da haka. Nafisan ta dinga jin wani sunan daga bakin Ashraf. "Nafi," ta faɗa tana kallon Little. Ta ɗan yi murmushi tare da miƙa mata hannu alamar gaisuwa ta ce, "Ni kuma Maryam, amma Little ake ce min ko ki ce Little Maryam. Mu biyu ne masu suna Maryam, babbar riƙe ta aka yi a gidan har ta yi aurenta." Nafi ba tare da ta miƙa mata hannu ba ta ce, "Li, ni dai Maryam kawai zan dinga ce miki." Little ta yi murmushi sannan ta ƙara miƙa mata hannu ta ce, "Mu gaisa ko?" Nafi ta noƙe tare da girgiza kai ta ce, "Ba maza ba ne ke gaisawa?" Little ta fisgo hannun Nafi ta ce, "Mata ma na yi ai, musabaha ce." Kai Nafi ta jinjina. Little ta ce, "Shekarar ki fa?" 16. Little ta ɗan yi tsalle kaɗan ta ce, "Ni ma haka." Suka yi murmushi a tare. Nafi ta ɗaura zani ta nufi inda Little ta kira da bayan gida. Da gudu Nafi ta dawo ta kalli Little ta ce, "Kina nufin a nan zan yi wanka? Ta ina? Ta yaya kuma?" Little ta kalle ta ta ce, "Mu je in nuna miki." Nafi ta ja ta tsaya. Little ta ce, "Nafi, mu je mana." Dum Nafi ta yi mata, ita dai tsoro take. Ta ina za ta yi wanka a wannan gun? Little ta ɗan haɗa rai ta ce, "Shi kenan, bari in je in faɗa ma Yaya Ashraf." Da sauri Nafi ta riƙe rigar Little jin an ambaci Ashraf ta ce, "Zan je Maryam." Little ta ɗan yi dariya ta ce, "Mu je to." Sun je toilet nan Little ta nuna ma Nafi yadda za ta yi wanka. Ganin hankalin Nafi ya ƙi kwanciya da shaya ya sa Little ta tarar mata ruwa a baho. Ta ce, "Hakan fa?" Nafi ta yi murmushi alamar gwara hakan. Nan Little ta fita ta bar ta. Ashraf kam suna shiryawa da Nisa ya wuce ɓangarensa, ko in ce ɓangaren mahaifinsa. Shi kaɗai ne a ɓangaren saboda duk yadda aka so a sa shi cikin 'yan uwansa maza ƙin yarda ya. Ya ce lallai shi dai a ɓangaren mahaifinsa yake son zama. Yana shiga ya wuce toilet ya yi wanka ya zura doguwar riga. Sannan ya fara rama sallolinsa.
Bayan ya idar ne ya ga saƙon meeting a babban falo. In kuwa za a yi wannan taron to a can ake cin abinci. An sanar da kowa akan akwai meeting a babban falo, saboda dawowar Ashraf. Nafi ta fito daga wanka ta shafa mai kawai. Little ta bata doguwar rigar atamfa ta sa, saboda Little ta fi ta ƙiba. Hakan ya sa rigar ba ta yi mata kyau ba. Ga wuyan rigar sai faɗowa yake. Ga ta kima ɗaurin ɗankwalinta ta matse kanta tamau. Ita dai Little ta so yi mata magana, sai dai ta san daga zuwan mutum gari ba zai yiwu a ce ya canza abin da ya saba ba. Ga shi tana tsoron kar su yi latti wajen meeting. Nafi na gamawa Little ta kama hannunta ta ce, "Mu je ko?" Nafi wanda gabanta ke faɗuwa ta ce, "Maryam, gani nake ni bai kamata in je ba." Dariya Little ta yi ta ce, "To yaya na kira na tambaya ya ce mu je tare, yana son ya gabatar da ke." Nafi ta kalle ta da mamaki ta ce, "Me?" Dariya Little ta yi ta ce, "Ke dai mu je kawai." Nan suka fito, sun yi sa'a Nisa ta riga ta fita. Nan suka taho har zuwa babban falo. Ƙaton falo ne sosai, wanda gefe aka ƙawata shi da wani round ɗin dining table manya guda biyu. Ɗaya maza ne a zazzaune, ɗayan kuwa mata ne, sai dai duk a kusa da juna suke. Tunda suka shigo kowa ya zuba wa Nafi ido, yana mata kallon mamaki. Sai dai banda Ashraf wanda ke zaune fuskar nan tasa kamar yadda ya saba a murtuke. Haka Little ta ja ta har zuwa inda za su zauna. Zuciyar Nafi kam kamar za ta faɗo saboda tsananin tsoro da ganin mutane da yawa maza da mata. Kanta na ƙasa. Sun je zama kawai ta yi tuntuɓe ta faɗi. Kwashewa aka yi mata da dariya, sai ta samu kanta cikin tsananin tsoro ta kasa miƙewa. Ashraf ne ya kalle su ran nan a haɗe ya kalli Nafi, wanda ita ma shi take kallo, ya mata alama da ta tashi. Jiki a sanyaye ta miƙe. Little ta taimaka mata ta zauna. Kanta ta sunkuyar. Kawu ya gyaran murya. Hakan ya sa kowa ya nutsu ya ce, "Bismillah." Nan kowa ya fara zuba ma kansa abinci. Umma kuwa mahaifiyar Anisa da ita Anisan sun kafe Nafi da ido. Kowa ya fara zuba abinci. Ita dai Nafi a zaune take, sai gabanta da ke ta faɗuwa. Ganin ba ta da niyyar zuba abinci ya sa Little ta zuba mata shinkafa da miyar karas, sannan ta matso mata da pepper chicken da salad. Nafi ta kalle ta sannan ta ɗau cokali. Ganin yadda kowa yake cin abinci ya sa ta fara cin shinkafar a hankali. Sai dai lomar ta biyu ta ji ina ba za ta iya ci gaba da ci ba. Gani tai kamar kowa kallonta yake. Ta zauna tare da matse ƙafafuwanta da ke rawa. Little ta kalle ta ta ce, "Nafi, tafiya fa kika yi, ki ci abinci mana." Nafi ta ƙaƙaro yaƙe ta ce, "A ƙoshe nake ai, na ci abinci a mota. Yayanki ya ban doya da ƙwai." A hankali suka yi maganar. Ashraf ya ɗan kalli inda take ganin bata ci abinci ba bai yi mamaki ba. Ta ina za ta iya cin abinci a cikin mutane? Bayan kowa ya gama ne kawu ya yi hamdala sannan ya fara magana. "Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu ɗanmu ya dawo da ransa da kuma lafiyarsa. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki da alfahari ba ne. Lalle muna godiya ga Allah wanda ya sa muke zaune yau da Ashraf kamar yadda muka saba." Kowa ya jinjina kai alamar jin daɗi. Aka ce Ashraf ya yi magana. Shiru ya ɗan yi na wasu daƙiƙa kafin ya ce, "Na gode da kulawarku. Sai dai ina so in nuna muku Nafisa wacce ita ce sanadiyyar zamana a nan gurin haka. Ita ce wacce ta taimake ni a lokacin da nake tunanin yanke alaƙa da duniya. Allah ya kawo min ita ta taimake ni ta ceci rayuwata." Jin haka ya sa kowa ya ƙara kallon Nafi wacce kanta ke ƙasa, sai gabanta da ya tsananta faɗuwa. Wani daga cikin mazan gun ya ce, "Lallai Ashraf, to don ta taimake ka shi ne ka taho da ita nan ko me? Iyaye ne ba ta da su ko me?" Ashraf ya buga mai wani kallo bai ce komai ba. Umma mahaifiyar Anisa ta ce, "Ashraf, ina ganin gaskiya Nuhu ya faɗa. In ta taimake ka sai a ba ta kuɗi. Ban gane dalilin tahowa da ita ba." Ashraf ya ɗan kalle ta kaɗan nan ma bai tanka ba. Momi ta yi murmushi ta ce, "Tun da ya taho da ita akwai dalilinsa na yin hakan. Na san halin Ashraf sarai." Kansa ya juya sai dai fuskar nan a haɗe take tamau. Nan aka ɗan fara musu, wasu su ce ya kamata, wasu su ce bai dace ba. Anisa kam kallon tsana kawai take yi wa Nafi. Cikin wata kakkausar murya mai zafi Ashraf ya miƙe ya ce, "Me? Dan na taho da yarinya shi ne ake cece-kuce? A kan wani na ajiye ta ko me? Ko kuwa ana so a ce ni Ashraf ban isa in kawo wanda na ga dama cikin gidan nan ba ne?" Wannan kalaman da ya yi ya gigita kowa. Ita kam Nafi idanuwanta ne suka cicciko.
Tsoro ya ƙara kama ta. Kawu ya kalli Ashraf ya ce, "Kada ka manta Ashraf, akwai iyayenka a nan. Ta ya don ranka ya ɓaci za ka haɗa da kowa ka fara faɗa?" Ashraf ya kalli Asim sannan ya kalli inda Nafi take ya ce, "Duk wanda yake ganin hukuncina bai yi masa ba sai ya tare ni mu yi magana." Yana kaiwa nan ya yi waje. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.